Assalamu alaikum Alhaji Mustapha. Ga aiki nan ya yi kyau, masha Allah, dukiya ta samu. Insha Allah sun sauko da dukiya, aiki ya yi kyau. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sai batun saƙon mara ita insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana musulmi, kamar yadda muke kawo muku manya-manyan sirrika, manya-manyan asirai insha Allahu a daidai wannan rana, a daidai wannan lokaci, ga wani babban sirri da muka kawo muku shi insha Allahu dangane da abin da ya shafi tasirifi na aikin kuɗi. Wannan sirri da kuke gani mun gabatar da wani alhaji ne da yake a Saudiya, kuma mun gabatar da wannan riyal insha Allahu domin mu yi bidiyo kuma mu kawo muku cikakken bayani akan yadda muke gabatar da aikin tasirifi. Idan shekaru 25 da suka wuce ya kamata ka dasa bishiya baka dasa ba, lokaci ya wuce har wannan rana da ka ji wannan bidiyo namu tunanin ka ya dawo na cewa me zai hana ka tashi ka dasa wannan bishiya, to shine lokaci mafi dacewa wanda ya kamata ka dasa bishiya, haka zalika tushen burinka. Idan kana buƙatar wannan aiki namu, ka ɗauki lambar mu insha Allahu, ga ta nan, kai mana magana a WhatsApp ko kuma ka kira mu kai tsaye insha Allahu domin mu gabatar maka da aiki na tasirifi, mu aika maka zuwa ɗakin baccinka ta hanyar rafane ko kuma ta akawun, ko kuma ka zo ka ansa, ko kuma mu tura maka a hanyar mota ya zuwa mai delivery, sai ka tara insha Allah sai ka karɓa. Wannan aiki na tasirifi yana farawa ne insha Allahu akan turaruka, domin da iya turaruka kai muke aiki. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala biyan buƙata insha Allahu tamkar yankan wuƙa. Ina mana fatan alkhairi. Akwai sirrika daban-daban, matsala ta rashin haihuwa, matsalar iska, karya sihiri, hayaƙin ibɗali da dai sauransu. Ga nan mu na ina mana fatan.